Kamar yadda muka ji, Allah subhanahu wataala ya rance da waɗannan kwanaki ɗin saboda girman su da muhimmancin su da falalar su. Na biyu wanda zai ƙara nuna ma girman su da falalar su shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mahito baro-baro ya faɗi a cikin hadisin shi daga Ibn Abbas, Allah ya ƙara mishi yadda. Yace Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, ya'ni al-ashr. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce babu wasu kwanaki waɗanda aikin ƙwarai yake soyuwa a wurin Allah fiye da waɗannan kwanaki ɗin. Mai rawaitowa ya ce yana nihin waɗannan kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja. Sai sahabbai suka tambaya suka ce walal jihadu ya Rasulullah, saboda su asalin sahabbai jihadi ya komi falala. Amma sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce musu walal jihadu fi sabilillahi illa rajulun kharaja bi nafsihi wa mali wa lam yarji' bi dhalika min shay. Sai Annabi ya ce in ba mutumin da ya hita jihadi ba, ya hita da dukiya tai, ya hita da rayuwa tai, kuma babu abin da ya dawo, shi kadai ya kai wanda ya yi aikin ƙwarai a cikin waɗannan kwanaki din. Kaga wannan zai nuna ma kwata hilla baro baro cewa babu abin da ya kai aikin ƙwarai a cikin waɗannan kwanaki din. Sannan inda hikima Allah subhanahu wataala take da falala tai, bai ma ainihin a faɗi wani irin aiki ba, sai bashi inda aiki ya ansa suna ne al'amalu salih, wanda shi kuma ƙa'idar mu da muka sani ta al'amalu salih shine duk aikin da ya kasance Allah na so ne, sannan kuma an yi shi don Allah bisa karantar suwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to wannan shi ake ce ma al'amalu salih. An gane ko? Don haka duk aikin da ke ansa wannan suna din ya kasance an yi shi don Allah, sannan an yi shi bisa karantar suwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to wannan yana ciki. Duk aikin da zaka yi komai kankanta ta, inda yana ansa suna al'amalu salih, to ya fi ainihin aikin da za ya fi jihadi. In ba wannan jihadin da aka faɗi ba, wanda ya hita da abubuwa guda biyu, dukiya da rayuwa, ko babu abin da ya dawo kuma ya salwanta, to shi ɗaya kai wannan. An fahimci wannan ko? Wannan zai nuna ma irin falalar waɗannan kwanaki ɗin. Ruwayoyi mabambanta sun zo da irin wannan lafazi ɗin, a wanda ba lokaci ba ne yanzu na basdi balle a ce ba dirasa muka yi ba ta ainihin hadisai balle a ce a kawo kowace ruwaya. Yanzu dai mun fahimci wannan ko? Babu kwanakin da suka kai su girma da falala a wurin Allah. Na biyu, babu kwanakin da Allah ke son a yi aiki na ƙwarai irin waɗannan kwanaki ɗin. Don haka in mun riƙe wannan, to ko yanzu ma aka tashi ainihin muhadara ta kammala. A Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ambatar su cikin Alƙur'ani, ya ce liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Malamai da yawa sun ce abin da aka da ayyamun ma'lumat su ne kwanaki 10 na harkon wannan wata. Can kuma inda Allah ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, yana nufin kwanaki 3 ainihin na bayan ainihin sallah. An gane ko? Don haka ayyamin ma'lumat kwanaki 10, ayyamin ma'dudat kuma kwanaki 3 na suya ɗin nan da ake suya. Don haka Allah subhanahu wataala da kai ne ya faɗi ya ce a ambaci Allah a waɗannan kwanaki ɗin. Don haka cikin abin da ya komai muhimmanci da falala a cikin waɗannan kwanaki ɗin shine ainihin ambaton Allah, shine ainihin zikiri. Shi kuma zikiri suna ya tara. Idan mutum ya karanta Alƙur'ani yayi mi? Yayi zikiri. Idan mutum yayi ainihin tahmidi yayi mi? Yayi zikiri, ya ce alhamdulillah. Idan mutum yayi tahlili ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, yayi mi? Ya ambaci Allah. Idan mutum yayi tasbihi yayi mi? Yayi ambaton Allah. Idan mutum yayi takbiri Allahu akbar, yayi ambaton Allah. Daga yawa da yawa daga cikin magabata ana ruwaito ainihin siffar yadda suke da tahmidi a cikin waɗannan kwanaki shi ne suke Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Don haka waɗannan suna daga cikin abubuwa waɗanda ya kamata a ce a yi na gaba-gaba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin wani hadisi ma da ya faɗi muhimmancin waɗannan kwanaki ɗin, to sai ce fa'akthiru fihinna min at-takbiri wat-tahmidi wat-tahlil. Annabi da kai ne ya ce a ambaci Allah a cikin A waɗannan kwanaki ɗin. Don haka yanzu ka samu ruwaya ɗaya, ka samu cikin Alƙur'ani Allah ya ce la yashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru smallahi. Shi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi. Cikin sigogin da suna da kyau ƙwarai da gaske na ambaton Allah shine subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. A mafi girma abin da mutum zai yi a cikin waɗannan kwanaki ɗin shine ainihin kiyaye farillai. Wani zai mamaki ƙwarai da gaske, kiyaye farillai. Allah subhanahu wata'ala cikin hadisul qudusi ya ce wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Yace bawana bai taɓa kusanta ta da wani abu ba wanda na fi so sama da abin da na farlanta mai. Don haka cikin waɗannan kwanaki din, musamman kaga mata ne, akwai wadda ba ta sallah asuba kai mallan cikin lokaci. Ya kaga ko akwai matsala. Akwai wanda kullum asuba ɗinta sai gari ya waye. To ki ƙoƙari ki ya kasance waɗannan kwanaki ya kasance sanadin gyarawarki. Duk wata nafila da zaki bata kai ki samu sallah asuba mi ba a cikin lokacinta. Ga mace, in namiji ne bai kai ya samu sallah asuba a cikin mi ba, a cikin jam'i. An gane ko? Kaga ku sallah ku cikin lokaci, babu ba ku da sharadi na mi na jam'i, su ko maza suna da mi sharadi na jam'i. Don haka ki tura ƴaƴanki masallaci, mai gida ke tasaye masallaci ya samu waɗannan falaloli ɗin. Haka zalika sauran salloli, haka zalika sauran abin da yake farilla. An fahimci wannan ko? Ya kasance a babban abin da mutum zai kiyayewa a cikin waɗannan kwanaki shine mi? Shine farilla. An tabi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dangane da falalar waɗannan kwanaki ɗin. Ai ba waɗannan kwanaki ɗin muka san suna da falala ba ko? A shekara. Akwai kwanakin watan Ramadan, ko cikin watan Ramadan khususan kwanaki ne goman ƙarshe na watan Ramadan. To sai ya ba da amsa wadda ita ce malamai suka fi ainihin dogaro a kanta. Suka ce abin da shi Sheikhul Islam ya ce, idan ana la'akari da ainihin dare, an gane ko? Dama ka san duk rana akwai lokacin safiya, akwai lokacin rana, akwai lokacin yini, akwai lokacin dare. To idan ana magana akan lokacin dare, to babu kwanakin da suka kai kwanaki 10 na ƙarshen mi, na ƙarshen Ramadan, saboda cikin daren suniya akwai Lailatul Qadri. To kaga ita kuma Allah da kai ne faɗi Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, ta yi wata dubu. Amma suka ce idan kuma ana bayani, ana magana akan kwanaki, idan ana magana akan yinuka, to waɗannan kwanaki ɗin sun riga sun shiga gaba, saboda da nassin ainihin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka idan za a buga ma misali dangane da waɗannan kwanaki ɗin, kowane mu ya sai da ake kwasar garaɓasa ko? Kai malam, bari in buga misali. Yanzu inda a ce yanzu nawa litan mai take? 900 ko? 900 zuwa 900 da wani abu misali. To yanzu litan mai na 900. To yanzu ɗai sai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce ya mai da litan mai naira 50 cikin waɗannan kwanaki guda 10. Amma da waɗannan kwanaki sun ƙare, litan mai za ta dawo da take. Don Allah za ka sha mamaki. Har wanda bai da mashin, bai da janareta, bai da mota, ganin za ka ya tattari jarka ya ta saye mai. A tambaye saboda mi, ya ce kai baka da hankali wallah. Ai bonanza akai, garaɓasa akai. Ko ba haka ba ne? To balle wanda adda mota ko wanda adda wani abu wanda ke amfani da mai. Za ka ga wanda ke sayan lita 2 ko lita 3 yanzu in ya tashi zai sayi lita 100 ko sama da haka. Wanda ma bai da kuɗi sai ya ci mi? Sai ya ci bashi domin ya taya kwashi garaɓasa. To kaga irin wannan ashe ya san garaɓasa, ya san bonanza, amma ta duniya. Amma yanzu ga garaɓasa nan, ga bonanza na Allah subhanahu wataala na yi, amma sai ga wani bai damu ba. Wani da kasa yana normal life ɗitai haka yake yanta cikin waɗannan kwanaki, babu abin da ya ƙara. In mugun hali na yake da mugun aiki, babu abin da ya bari. Sannan kuma idan ainihin dama ba wasu ayyuka na yake na a zo a gani ba na ibada, to kuma in ga kwanaki ba ƙarawa ya kai ba. Wannan zai nuna ma bai san ciwon kai ne ba. Ko da za ka gyara, misali a ce ka shirya za ka gyara, amma sai baka gyara ba cikin waɗannan kwanaki ɗin, to ka sani cewa wallahi ba za ka taɓa samun falalar waɗannan kwanaki ɗin ba, ba za ka samu falalar wanda ake cikin waɗannan kwanaki ɗin ba, sai in kana da rabon samun wata shekara, sai in wata shekara za ta dawowa. Don haka in ma ke shirya gyara, ke shirya gyarawa, ke shirya canzawa, to ga kwanakin canzawa nan, ga kwanakin mi, ga kwanakin gyara. In kika bari sun ka wuce, in kan bari sun ka wuce, to kada sake samun wannan falala sai mi, sai mai a rabon ganin baɗi.
Ba za ka taɓa samun waɗannan kwanaki ba sai in shekara ta sake dawowa. Don haka aikin da mutum zai cikin waɗannan kwanaki ɗin ba daidai yake ba da aikin da zai yi a wajensu. Komi yawan aikin da za ka yi wajen waɗannan kwanaki ɗin ba zai kai ɗan ƙaramin aikin da za ka yi ba a cikin waɗannan kwanaki, saboda kana aiki ne lokacin da Allah subhanahu wataala ya hiso ne cikin waɗannan kwanaki. Wancan kuma sauran kwanaki suna nan normal kwanaki ne waɗanda dama Allah na ansat ainihin ibada ko yaushe, yana karɓar ainihin duk aikin da aka yi na ƙwarai ko yaushe. Amma waɗannan kwanaki shi da kai ne ya faɗi ma cewa ka yi aiki na ƙwarai a cikinsu domin ya fi soyuwa a gare shi, sannan kuma ya fi ninninkawa a kenan. Cikin falon abin da ke malamai suka kiran waɗannan kwanaki sun kasha bambanci da sauran kwanakin duniya, sauran kwanakin shekara, shine babu wani lokaci da ainihin ummahatul ibadat ke haɗuwa ga baki ɗaya in ba cikin waɗannan kwanaki ba. Cikin waɗannan kwanaki mutum zai iya yin ainihin sallah. Kaga ita sallah dama dole ce ko yaushe ko, musamman ga maza. Kaga shi namiji ko yaushe ka gane shi yana sallah, mace ɗaya ta zaka ce kina sallah ko baki sallah, an gane ko? Don haka kaga mutum akwai sallah a cikin waɗannan kwanaki ɗin. Mutum zai iya ya kasance zakati ta haɗo cikin waɗannan kwanaki ya bashe ta ko? Haka zalika mutum zai iya ranka azumi na farilla a cikin waɗannan kwanaki ɗin. Amma in ba a cikin waɗannan kwanaki ba, babu lokacin da mutum zai iya yin aikin hajji. Ko akwai? Akwai lokacin da mutum zai aikin hajji saɓanin cikin waɗannan kwanaki ɗin? Babu. Haka zalika layya. Akwai lokacin da mutum zai layya in ba cikin waɗannan kwanaki ba? Babu lokacin da mutum zai layya sai cikin waɗannan kwanaki ɗin. Even though akwai wata al'ada da ta fara yawo yanzu a cikin ainihin Sakkatawa, layyar tantabaru ko? Lokacin Ashura, wai sai ga ana wai layyar tantabaru. Wannan in ba layyar abin gaba, cin amana tantabaru ya dace a sabata. Cin amana tantabaru yana son kai. Don haka layya sai cikin waɗannan kwanaki ɗin. Don haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda aka ruwaito daga sashen mata ne, cewa yana azumtar waɗannan kwanaki tara. An fahimta ko? Don haka cikin mafi girman ibada da mutum zai yi a cikin waɗannan kwanaki ɗin shine azumi. Zaki iya ranka azumi a ciki saboda falalarsu, sannan kuma zaki iya yin azumin nafila a ciki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne da shi aka ce mu yi koyi ko? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Annabi ya kasance yana yi. Sannan kuma ma in ka duba, tunda an ce falalarsu tana a cikin yini ne, to babu wani aiki wanda zai game ma yini gabaki ɗaya in ba azumi ba. Idan an ka ce ki sallah, ba ki iya sallah tun daga ketuwa alfijiri har zuwa haɗuwar rana kina sallah, ba ki iya wa kenan, in dai ba mala'ika haka ba. Su ɗaya na Allah ya ce muna yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturuna. Amma shi ɗan adam, to sallan ma minti 20 in ka ja ta yanzu ne na ɓaci. Yanzu ga limamai nan sun sani, duk lokacin da ka ja sallah an kai minti 20, to ran ina haɗi ma sai ka yi trending cikin shi yau, sai ka yi trending, za a ɓaɓɓace ka a ci ma mutunci saboda mi ya ma rena mu wallahi. Yanzu ka ta ka dogo, ka ta kai har da ka rasa ga ina zaka dawo kai muraji'a sai gare mu dan karan muna. To kaga, amma shi azumi in ka ɗauke shi, to tun daga lokacin da rana ta bullo, tun lokacin da alfijir ya bullo har zuwa faɗuwar rana, kana cikin ibada. Don haka wannan zai nuna ma. Sannan kuma Allah subhanahu wataala da kai ne ya faɗi ya ce azumi nashi ne ko, shi zai sakamako da shi. Don haka duk wanda ya samu dama to ya yi azumi. Don shi na san malam azumi ya kai shi malam Suleimanu, kuma na san insha Allah har kwanakin ga su kare, to balle uwa uba su malam Abdul Malik. Allah dai ya karɓa. Don haka kuma na san zai insha Allah kuna azumi. Wanda na san ta hito nan ba ta yi breakfast ba, to za ta iya wucewa da azuminta. An gane ko? Wanda ta hito nan ba ta ci komi ba da safe, ta ce kila ba za ta ci abinci ba sai an kare wannan muhadarar da za a yi. To yanzu kuma ta ji falala azumi cikin waɗannan kwanaki din, to ta ɗai wuce azuminta in ta san cewa tana iya kai shi, in ta san tana iya kai shi, ko kai ya kasance ba ta kai azumi ba shi azumi ya kai ta. In ta san ita za ta kai shi ba shi zai kai ta ba, to tana iya wucewa da azuminta. Haka zalika sauran kwanaki din, khususan ranar Arfa ko, da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce yana fatar azumin Arfa ya kankare zunubin shekara biyu, shekarar da ta gabata da shekarar da ake cikinta. Don haka ko da baki azumi cikin waɗannan kwanaki ɗin, kasa akwai 'yan Ramadan kawai, akwai wanda hakiran, akwai wanda haƙuri ya kai da shi ha, akwai wanda haƙuri ta kai.
Mu wallahi daga Ramadan sai Ramadan. To miki a dace a ce miki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai azumuka da yawa na waɗanda ba na farilla ba. Akwai azumma masu yawa na ainihin mustahabbi waɗanda ake yin su, waɗanda ba sai Ramadan ba. Sannan kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai shawarwarin da yake ba sahabbai ne. Sahabbai da yawa sun haɗi cewa Annabi ya ba su shawara. Yace awsani khalili bi thalathin la ada'ahunna wata lamma ishtu, wata ruwaya hatta amut. Yace Annabi ya bani shawarwari, ya min wasiya guda uku wanda ban taɓa barin su har in koma ma Allah, ko kuma matsayin ina da rayuwa ban barin su. Cikin shawarwarin da Annabi ke ba su akwai mi? Akwai bisu ya mi thalathati ayyam min kulli shahr. Akwai azumin kwana uku a cikin kowane wata. Don haka ya kamata a ce bancin watan Ramadan to kina sitta Shawwal, bancin sitta Shawwal kina azumin waɗannan kwanaki guda tara, bancin waɗannan kwanaki tara kina azumin Tasu'a da Ashura, bancin su alal aqalla kowane wata kina azumi nawa? Kina azumi nawa? Azumi uku. Ba dole sai ke jira da juna ba, amma idan ki ayyamul bid shi yafi ko 13, 14 da 15 a cikin kowane wata. In baki iya su to ki duye da ki ga dama. In ki ga dama ki azumi ɗaya 10 na harko, in ki ga dama ki azumi duk goma ki azumi guda, 10 na harko ki azumi guda, 10 na biyu ki azumi guda, 10 na uku ki azumi na ki azumi guda. Sun baki azumin kanki guda uku. Sannan kuma abin da yasa ake cewa ka irin wannan, domin man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Idan ki azumi uku a kowane wata, ka san shi ka'idar Allah akan rahama Allah da jin kainai. Ya kamata kowane mu ya samu lokaci guda ki gode ma Allah da yasa Allah shi ya Ubangijinmu ba wani ba, domin falala ce da rahama ce da jin kainai da yadda yake ninninka ayyuka. Allah subhanahu wataala baka taba aiki ba guda ya rubuta ma wai aikin nan guda. Kai wannan dan adam ke wannan. Dan adam ke tsaya ayi keke da keke. Bai son shi kara ma, bai son kawo shi, bai son dan adam in kai mai aiki zai tsaya to a auna a gani. A auna a gani. A in ma bai rage ba ko. In bai kai hatara ba ka ba da kuɗi a baka yadi 10 ko da zaka dawo gida ka auna wallahi yadi 9 na. Ya hau bisa kanka. To shi Allah bai haka nan. Shi Allah in ya saka aiki alal aqalla ya baka nawa times 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Idan ma aikin naka akwai ikhlasi ƙwarai da gaske cikin aikin, aikin ya yake sosai, to Allah yana iya baka times 700. Sab'atu mi'ati dhifin. Ya ninka ma so 700. In ma kai ikhlasin ka ya ƙara ƙaruwa, to yana iya baka ma uncountable adafan kathira. Ya kasance uncountable ma, unlimited. Ya kasance kawai a rubuta Allah ɗaya sai iyaka. Ko MTN dai na baka unlimited access, suna da yawa ko bai da yawa? Yana da yawa. MTN a ce kayi subscription unlimited. To ina ga Allah subhanahu wataala ya ce unlimited ne ladar da zai baka. Don haka mu kiyaye. Cikin ibada zan yi mai da hankali ga ibadun da ake yi a lokacin yini ko? A lokacin yini. Saboda falalar majority tana cikin mi? Tana cikin yini. Yanzu mu yi magana akan zikiri ko? Mun haɗu akwai karatun Alƙur'ani, akwai nau'uka na mi? Na zikiri. Don Allah in ma kina da yawan surutu, don girman Allah cikin kwanakin ga ka a same ki kina ta suratai waɗanda ba su da kan gado. Ka a same ki cikin waɗanda kwanaki baki da ake sai gulma. Ka a same ki cikin waɗanda kwanaki baki da ake sai haɗa haɗa. Alal aƙalla cikin waɗanda kwanaki in dai baki aikin ƙwarai to ki kama bakinki. An gane ko? Ba kwanakin zunubai ba ne, ba kwanakin ɗaukar kaya ba ne. Akwai wanda da sahiya ta waye ta fara surutu da kasan rediyon BBC. Haka take, bata da bambanci da BBC. Yadda kasan a kukuturu. Can can yanyan yanya har rana ta haɗi, dare ya ta ɗora. Haba bai wa Allah, ki ba ki gajiya. Ki huta ma, ki sawwaƙa ma mala'ikun da ke rubuta miki zunubai mana. Akwai wanda gabaki ɗayan mala'ikanta sun ba ta ba su wahala wallahi. Kullum cikin rubutu suke. Saboda duk sakan tana nan ta zagi wance, ta ɓaci wance. Ke san abin da ka faruwa, ke dai zo in baki, ke san abin da ya faru, an samu latest. Ke kullum baki da aikin yi sai yawo da labarai a cikin shiya, a cikin unguwanni. To wannan ba ta san tana kyauta da lalar da kinta ba, in ma tana da, in ta samu yi su ma kenan. Akwai wanda ga baki ɗaya kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya siffanta, ya ce an san wane ne maciyaci? Sahabbai suka ce wanda bai da kusisi mana shi an maciyaci. Annabi ya ce ina, ba shi an maciyaci ba. Maciyaci shine wanda zai tashi da tashin alkiyama bai da aikin lada. An gane ko? Eh, gashi da tunan aikin lada. Ga yawan azumi, ga yawan sallah, ga yawan ainihin zuwa makaranta, ga karatun alkur'ani.
Ga ambaton Allah, amma mi an matsalar? Ta ɓaci wance, ta zagi wance, ta bugi wance, ko da za a dubawa ran tashi alƙiyama ka san cewa ba a ramuwa ko? Sai dai a ɗibi mi? Sai dai a ɗibi ladatta. In ko ba ta da lada, a ɗauko tulin zunubansu a rafka mata. A ke kina tsammani akwai wanda za a na lahira waya yahi miki? Babu. Nan duniya aka yahaya ko? Duk wanda ka ɓate nan duniya ko kai tsegumi ne, ki cince ne ko ki cincanta, to wallahi ina tabbata miki an ka tai lahira ko mamaki ta ba ta yahi miki. Saboda ran tashi alƙiyama kowa mi ta kai ne ya kai ko? Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Allah ce li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Kowa ta kai ne ya kai, kowa nafsi nafsi. Don haka yan ta lahira abin da zai faruwa ta ce a to ai ni Allah yana da buƙata da ladarta, ta ci amana ta, yanzu ba ranar ramuwa ta ba, sai dai mi rana a kwaso ladarta a bani. Don haka ce to tun da ke zauna ke chapter ta, ke tattauna akan ta tsawon awa guda, to awa guda ɗin nan ta yi lada 100,000, sai a ɗibi lada 100,000 ɗinki a sa cikin account ɗinta. Ashe ba ta ɗaya ta ba, waɗanda ke tattauna akan su sun yi su 100,000 su ba. An kawo kwaso 100,000 ana ba mutum 100,000. Kai a duba dama ladar ki ba yawa gare ta ba, ta ƙare. Akwai wanda kuma ba a biya su bashi ba. Ni za su cewa su ce a to Allah in ba ta da lada muna da tulun zunubai. A kwaso su alatta mata. Ita tana ganin kamar aljanna za ta na can ɗazu saboda tana da lada. Duk an kwashe lada yanzu kuma ga tulun zunubanta kuma ga na wasu. An gane ko? Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamati wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm. Sai ya kasance kuma yanzu ga zunuban wasu ta kwasa. An gane ko? To sai ya kasance kuma da ƙarshe a wuce da mutum wuta. Akwai mai son haka? Akwai mai burin haka? Akwai mai falala haka? Ashe ya kamata mu kiyaye mu kiyaye bakin mu. Ai ƙoƙari ya kasance cikin waɗannan kwanaki ki koyi yadda ake ainihin kula da baki. Wannan baki in ki sake shi zai kai wuta. Dama yana daga cikin mafi abin da in ka ga mata cikin wuta, in ka ga mace musulma, domin da ma wuta, in ka ga musulmi cikin wuta, kauɗi ne ya kai shi. Wuta ba don ka an kai ta ba ko? Don shi in Allah ya magana wuta sai ya ce uiddat lil kafirina, wanda an ka tanade ta domin mi? Kafirai. In ka ga musulmi cikin wuta, kauɗi ya kai shi. Wani irin kauɗi kamar irin wannan mai sakin baki. Ta saki bakinta kamar garkan wawa. Ba ta da aikin sai cince da tsegumi. Ta ta faɗin maganganu babu kan gado. To waɗannan maganganu za su iya kai ta ina? Za su iya kai ta wuta. To ya kasance cikin waɗannan kwanaki ki koyi falyaqul khairan aw liyasmut. Ko ki faɗi alkhairi ko ki shiru. An fahimta wannan ko? Don haka cikin waɗannan kwanaki ɗin ba cince za ki yi ba, ba hirarraki za ki kama yi ba, ba labarai za ki kama yi ba, kuma ba shiru za ki ba. To mi za ki? Karatun Alƙur'ani. Da an taɓo ki dama kina da ɗaya hadda ki ta hizib 3 ko hizib 4 ko hizib 5. A ɗaya jiki wala tabarakal ladhi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kullum ki sauke abinki. Da an taɓo ki ko da za a binciko ki a ga bakin ki na motsi. To amma motsin da ya kai ba gunguni na ya kai ba, ka san wata in ka ga bakin ta na motsi, to wallahi gunguni na ta kai. Kila mai gida ya ce mata zo ki ɗauko min kaza. Ba ta iya faɗi da ƙarfi ya jiya ta ce kai kullum baka da aiki sai sa aiki, sai ka je tana ɗan motsa baki. Kar ka ɗauka tasbihi na ta kai ko salati, ba salati na ta kai ba wallahi. Gunaguni na ta kai. To ya kasance ba gunguni na kai ba. Ke abin da ya sa bakin ki ke motsi mina na kai. Ambaton Allah na kai. Ko salati, ko kabbara, ko tasbihi, ko tahmidi, an gane ko? Don shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba wani sahabi na shawara kan cewa la yazalu lisanaka ratban min zikrillahi ta'ala, kakka bari bakin ka ya bushe. An gane ko? Ya kasance dai kasa akwai wanda kuma akwai wanda yanzu ba ainihin bacin mutane ya kai ba. Eh, ba guna guni ta kai ba. Amma kowa ta da aiki kullum sai tunani. Sai ga ta yi shiru kamar ɓarawo. Don haka kai ya kasance ki zauna kuma ki ta shiru. Wannan shi ma ko da baki kwashi zunubi ba, to amma ke ba falala mai yawa. Domin dan wannan zaman da ki zikiri ya komi sauƙi, ko ba haka ba ne? Babu abin da kai zikiri sauƙi. Allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Shi zikiri shi kai ana iya yi kwance, ana iya yi zaune, ana iya yi mi, ana iya yi tsaye, ana iya daga murya, kuma ana iya yi mi asirrance. In nace asirce ba ina nihin cikin rai ba, don shi ban ce cikin rai ba. In ki cikin rai tunani na ɗaiki, kasa akwai da ta zauna sai ta yi haka. Wata na tsammani tana cewa subhanallah, ba subhanallah na haka cewa kina tunanin kina cewa subhanallah ne. Dole sai baki na mi na motsawa. Ko sallah da kin je an ce ki yi asirce, to ana nihin mi baki na mi na motsawa. Amma akwai da in ta tashi sallah zaka ta gomu. Akwai wallahi da yawa kai mallan kila ban sani ko kai na tosin. Ka je masallaci A sallah mai sallah azhar, kila akwai wani na ranka sallah, sai ya gane shi tsaye, amma sai ga baki ne gum, sai ka rasa to mina na ya kai. To shi gashi tsaye yana tunanin kamar yana karanta Fatiha, amma bai karanta Fatiha ba, ko ya karanta mallam? Ba a karanta Fatiha sai dole sai baki yayi mi, sai baki yayi mi, sai baki ya motsa. An gane ko? Ambaton Allah da ake magana ai asirce shine baki na motsawa, ba dole ba ne sai mutane na ji. Amma kai alal akalla kai da ke faɗi ka sa abin da ka faɗi dan bakin ka na motsawa. Da ganin mutum na ka san subhanallahi na ya ka faɗi ko? Amma wanda ya haka wallahi tunani na ya kai. Don haka kakke bari ya kasance waɗannan kwanakin su ƙare wurin tunani. Akwai wanda abin da take tunani kuma abin da ma take tunani ba ta iya canza shi. Misali tana tunanin a oi wayo na tuno lokacin Jonathan, wallahi muna cikin yalwa da jin daɗi. Amma yanzu lokacin ga muna cikin muna karɓar gashi. To kina iya canza wanga yanayi don Allah? To wanga tunanin da yake mi zai ja miki? Hawan jini, hawan jini ne zai ja miki. Da aka ai ƙoƙari a gyara. Akwai wanda kuma zaka ga karamar yarinya ma, amma mi taka tunani wani saurayin ta na ya breaking heart ɗinta. Wai ta zauna tana ta tunanin banza wanda bai da amfani gare ta, sai dai ma ya ci mata ainihin sai dai ta ci kanta lokaci ko kuma ta jama kanta matsala ta lahiya. Abu na gaba bancin ambaton Allah wanda ya kamata a kiyaye da mun kaɗi shine azumi ko? To bancin azumi, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba da shawara dai cikin wancan hadisi wannan na Usani Khalili, bancin azumi da ake yi to akwai kuma raka'atai duha. An gane ko? Yanzu akwai wata ibada wadda mutane sun ƙaurace mata, shine mi? Zama da ake yi bayan sallah sallah. An gane ko? Bayan sallah sallah yanzu ka ga mutane kamar ana suka su, ana cewa assalamu alaikum in cikin masallaci na gane zaka yi kayan minti 3 ko ya wace da liman da na'ibai da kowa ya wace da sauran mamu, minti 3 ha. Banci kuma duk zaman da mutum ke yi mi bayan sallah mi ake rubuta mai? Ana rubuta, ana kankare mai zunubai. Mala'ikun Allah suna mi? Suna roƙan mai Allah ko? Cikin abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi, abin da mala'iku ke yi bancin an sallame sallah ga wanda ya zauna a wurin da ya sallah. To akwai mata waɗanda hita batun ma wai a su tsaya bancin sallah su yi ta ambaton Allah, ko kuma su zauna inda sun kai sallah suna dirasa ta kila karatun da aka yi, ko kuma suna karatun alkur'ani ko sauran nau'in ibadu da ake iya yi. Akwai wanda sallar ta wallahi gabaki ɗaya kai mallam ba ta minti 2. Akwai wanda ko da za ta fara sallah ta fara sauraron wani labari, to lokacin sallah yayi, kan dai a ce mutum bai ba kuma a ce mai kahiri, bari dai ta tashi dai ta dai abin ga dai an matsa mata, awo ta miƙa ta haka nan. To irin wannan za ka ga ta yi sallah cikin minti 2, ko ita ta san wallahi ta batun ta kai sama ta bakwai wannan sallah, ko silin gidansu silin gidanta ba ta wucewa wannan sallah, ko ba haka ba ne? Ta kaka mutum zai sallah cikin minti 2, haɗi min kaka zaki sallah azhar cikin minti 2. Ke dai ki ce ke duke duke, ke exercise, ke ƙara exercise ɗinki. Don haka ki tsaya ki sallah ta ƙware, in wancin ke ƙara sallah to ki tsaya bancin sallah kina ambaton Allah a wurin da ki sallah akwai falaloli ƙwarai da gaske. Alal aƙalla ke tsira da addu'an mala'iku, su kuma mala'ikun Allah la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Don shi addu'a su take karbuwa. Ko kai ka zama haka, ko kai ka zama la ya'suna Allah ma amarahum, ko kai ka zama duk abin da Allah ya ma umarni kana yi, in Allah ce ka bari kana bari, to kai ne awwaliyan Allah, ko ba haka ba ne? Ku ne in ka ji an ce Allah inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, to da ku ake. In dai duk abin da Allah ya ce ai kana ƙoƙarin ka aikata shi, duk abin da ya ce a bari kana bari, to dama wannan shine ake ce mami takawa. An gane ko? Don haka ayi ƙoƙari a kama zama bancin sallah. To babu sallar da ya kamata a zauna kuma bancinta irin wace sallah? Sallah asuba ko? Idan ka ƙara sallah asuba, ya inganta cikin hadisi annabi ya ce in mutum ya ƙara sallah asuba ya tsaya inda ya sallah har sai da rana ta bullo, ya tashi ya rafi'a ya yi nafila raka'a biyu, to za a rubuta mai mi? Za a rubuta mai lada hajji da umra. Annabi ya ce tamma tamma tamma, cikakku cikakku cikakku. Yanzu tunda mun haɗi dama waɗannan kwanaki ɗin falalarsu tana nan a cikin yini. To yini yana farawa tun daga ketowar alfijiri ko? To tun daga wannan lokaci ɗin yanzu ke buɗe ginin ki da ibada mai ƙarfi, ga ibada mai falala. Shine ibadar da zaki samu lada aikin hajji da mi da umra, shine ki tsaya inda ki sallah har sai rana ta bullo. In rana ta bullo sai ki tashi ki sallah a wannan lokaci ɗin. Wannan sallah ita ake ce ma wace sallah? Salatu duha ko kuma kace salatu shuruq ko? Dama salatu shuruq duk sallar duha ce, amma ba duk sallar duha ake ce mami ba, Salatu shuruq. Idan an yi sallar duha lokacin da rana bata daɗe da bullowa ba, ita ake ce salatu shuruq, kuma ana ce mata salatu duha. Amma bancin rana ta daɗe da hitowa yanzu, kamar irin yanzu haka, ko ƙarfe 9 ta yi ko 10 ko 11, to irin wannan duk sallar duha ce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗe ta akan yin sallar duha. Sallah ce mai falala ƙwarai da gaske. Malamai suna kiran ma shi dare yana da salatul witri ko qiyamul layli, shi kuma yini mi gare salatul duha. Kamar yadda haga ibada da a champion lokacin cikin dare shine mutum ya tashi ya qiyamul layli ya witri, to shi ma lokacin ainihin yini, to babbar ibadar da ake son mutum ya ita ce salatul duha. Don haka kakku yi wasa da salatul duha. Wanda ta saba ta ci gaba da yi ko wanda bata saba ba, bata iya ba, bata taba yi ba, to ta koya a cikin waɗannan kwanaki din. An gane ko? Don haka sai a yi ƙoƙari a ɗabbaka wannan. Wani hadisi ma annabi cewa salatul awwabina hina talmudul fisal, sallan masu komawa ga Allah shine wannan lokaci, shine lokacin da ainihin ƴaƴan raƙumi ke dara, lokacin da suke ɗan fara jin zahi. Don haka wannan lokaci sallar duha ta falala, irin lokacin da rana ta ɗan fara zafi. An gane ko? Wani hadisi ma annabi cewa yayi kai ko kullu salama minan nasi alaihi sadaka ko dukkanin gaba ta ɗan adam akwai mi sadaka a kanta. Wani hadisi annabi ya faɗi cewa gaɓoɓin ɗan adam, gaba nawa ga ɗan adam? 360. Don haka ana buƙatar mutum ya yi sadaka nawa kenan duk yini? Sadaka 360 ko? Kaga mutane za su ga lalle a ce akwai, ashe ana buƙatar a yi sadaka da yawa. Ashe kai sadaka 360 tana da yawa, anya mutum na iya ta. Sai annabi ya ta faɗi ya ce kullu takbiratin sadaka wa kullu tahlilatin sadaka, zuwa dai ƙarshen hadisin. Sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yujzi'u min zalika, ainihin annabi ya ce a sallar duha tana zama makayin waɗannan sadakoki din. Don haka ita sallar duha in mutum ya yi ta kamar ya yi sadaka 360 ne, an gane ko? Ashe kaga ba karan falala bace. Yanzu don Allah kina yin sadaka naira 360,000? Na san ko baki su an kai Allah baki sadaka da su. An ka baki yanzu kina fara tunanin kai ya kamata in sai zinari ko in canza waya ko na daɗe ban ci kaji ba ko ɗaya ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, ko kuma ki ce investment zaki ko ki ma zaki invest. To don haka a yi ƙoƙari a yi wannan. To cikin ibadun da ya kamata ana nuna min lokaci a cikin waɗannan kwanaki ɗin, to akwai ranar da ta falala a ciki, ita ce ranar Arfa ko? Mutum ya yi ƙoƙari wannan yini ɗin daren sallah. Za ga wasu maimakon su mai da himma, su mai da hankali zuwa ga ibada, to suna can suna mai da himma zuwa ga soye-soye da dahe-dahe da shaye-shaye da kayan dai abubuwan da gaba ɗaya in ka za ka ga gabaki ɗaya hidima ce ga ciki, ba ta wuce hidimar ciki ba, gabaki ɗaya yinin ta a wannan. Wani wata akan ma wai soye-soyen nan ba ta ma azumin ranar Arfa za ta bat, kuma gashi kayan shekara ta kewayo ta kwashi kaya iya kaya, ga ranar da an ka ce idan ta yi azumi za a gafarta mata su gaba ɗaya, amma kuma tana ce tana soye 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 soye, kamar yadda ya ce fa'arun thumma arun thumma arun shaqawul mar'i min ajli ta'ami. Yanzu saboda ɗaya abinci, saboda abinci ta ƙin azumi, saboda ɗaya suyan kaza ta bari kankarar zunubai na shekara 2 su tsere mata. Don haka a yi ƙoƙari wannan yini ɗin a yi azumi. Za ka ga kuma Bahaushe ya riga ya canfa cewa wai azumin daren sallah waya gare. Don shi ko yaro ya niyya azumi sai a ce mai kai yadda ya mi ya azumi, wannan ba daidai ba ne. Ku yi azumi kuma ku yi mi, ku yi wasiya ga ayi a yi azumi. Sannan kuma a yawaita faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, kamar da annabi ya ce khairu du'a'i du'a'u yawmi Arfa. Annabi ya ce mafi falala addu'a ita ce wace addu'a? Addu'a da aka yi ta ranar Arfa ko? Mutane suna wani mistaken, mutane sun ɗauka ranar addu'a ita ce ranar Lailatul Qadari, daren Lailatul Qadari. Dan Lailatul Qadari daren ibada ne ko? Even though addu'a duk tana cikin ibada, amma ranar da ake gabaki ɗaya ita ranar addu'a, babu ranar da ake karɓa addu'a irin wannan rana, ita ce wace rana? Ranar Arfa. Don haka waɗancan ke baki samu dama ba, baki da kuɗi ki ta aikin hajji, to kina nan gida ke ma ki hauta ki Arfa anan, an gane ko? Ki ta ambaton Allah, ki ta salati. Rana wata yau ko kamar yadda malaya ya tunata da ni, ranar Alhamis za ta haɗuwa ko? Ranar Alhamis kaga iyaka falala kenan. Ranar Arfa kuma ta haɗu wace rana? Ranar Alhamis. Dama ana son yawaita azumin Atanin da Alhamis. To kaga mutum sai ya jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Don haka ka amanta.
Haka zalika akwai sadaka da ake yi ko? Don haka ku mata yanzu ku da kuɗi, saboda yanzu duk sakagai nauyin iyali ya ce su wallahi. Sai ga wanda ka sani ka lokacin ka gani mutum bulbul mallan kamar ni, amma yanzu ko da zaka duba sai ga wallahi duk ya rami. Saboda mi? Duk wallahi an tsoce shi ga baki ɗaya, nauyin iyali wallahi ya canye shi, gumi duk ya tayi da shi. To ku kuma ka san kuɗin ku mata dama kuna kiran kuɗin ku dama naka namu na, amma nau nauna. Don haka sai ki da waɗannan kuɗin da ke ta tariya yanzu an lokacin ciyar da su, an gane ko? A yi ta sadaka, saboda idan kin bari waɗannan kwanaki suka wuce babu lokacin da zaki sadaka ta kai falalan mi inda cikin kwanakin ga ki yi su. Da ƙarshe zan rufe da abin da ya shafi layya, an gane ko? Ranar sallah ita kuma ita a cikin kwana na nawa ɗin? Kwana na 10. To babu ibada da ta kai kuma wace ibada? Ibada ta layya. Wasu mata sun ɗauka wai maza ɗaya ke layya, shikenan ita ga ta ga kuɗi, ta mai gidanta kuɗi, ta hai mijinta kuɗi, amma jiran take kullun bawan Allah duk shekara ya taya mi ya layya, ita ta ci banza ɗai. Ta ɗauka wai layya ibada ce ta mazaje masu aure. Yana daga cikin fahimtar mutane wanda ba daidai ba. Ana tsammanin layya kawai masu aure ke mi ke layya, ko kuma maza ɗaya mi ke layya. Don haka layya ta kowa da kowa ce, kamar yadda kisan sallah ko? Sallah maza ɗaya ke sallah, masu aure ɗaya ke sallah, kowa ke sallah ko? Haka zalika ita ma layya. Kuma babu wanda ya ce sai ke yanka ainihin shanuwa ko ke yanka rago ko? Ka san wani malam Bahaushe, zan tuna maka malam Mansur. Bara akwai wani mutumi da ya ce min yana son ya yanka rago guda biyu, amma bai da hali. Zai ranka, sai ce min zai yanka guda. Na ce masha Allah, to kaga me kun ka yanka guda, ka yanka guda sai ka hada da, sai na ce bai ka hada da bunsuru. Sai ya ce min ai da shi yanka bunsuru. Wallahi ya hasan ko layyan nan ma kai gaba ɗaya. Wannan zai nuna ma kenan don fashion ake ta kenan. Saboda shi Allah subhanahu wataala ya faɗi shi ba naman yake so ba. Abinda daidai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ko? Wanda adda hali ya layya, wanda bai da hali mi ba sai yayi ba. Wanda adda hali ya yanke raƙumi ya yanke raƙumi, wanda adda hali ya yanka akuya ya yanke akuya. Amma babu wanda ya ce don dole. Ka san wata in ta game gidanta ya dawo da bunsuru, har kama ta ce har da geme ne kuwa ta kama kallo tana mai izgili. Wallahi ita cewa ya za a yi ta yanka bunsuru a ci mata mutunci, ya za a yi ba su yanka kaza ba. Don haka wanda adda halin rago ya yanka rago, wanda bai da halin ba sai yayi ba, an gane ko? Don haka in kina da halin ki yanka bunsuru, wata za ta ce ba ta cin naman bunsuru, to wacce muke dama naman lai dole sai ke ci shi. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Shi Allah taqwa ɗin nan da ya ce ki to ke yi ke yanke shi ne abin da yake buƙata. In baki cin naman wannan kuma wani abu ne na daban, ki sadaka da shi dama iya kai ki ƙara samun falala ko ki ƙara samun lada. Abin da zan roye muku da shi, don Allah, lokaci ake da mutane ba su da kuɗi ko? Don Allah ki ban mai gidanki ya huta in ke san bai iya, ki faɗi mace cewa to ai bara kayi shekarun baya ma kayi, na san bana Allah na abbe nuhe za mu yi ba, don haka babu komi wallahi. Amma wata in ya yadda bai so shi ba, wallahi ka shiga duk duniya, duk inda aka samu rago wallahi ka shiga ka samu shi. Na rance da Allah kai da zaman wallahi ƴaƴan wallahi ba su gani ga makwabta, ba mu je ana soye soye ni ake da irin ka, sai ta ja wani daga nan ta yi swata. Don shi za ka ga lokacin da kaga ana yawan sace sace, wallahi da yawa masu aure na faɗi ma. Don shi ma ni nake yin aure, eh wai subhanallah. Saboda akwai wanda za ta caza ma kai ta nuna ma wallahi don dole, don dole sai abin nan. Don haka ba daidai ba ne mu ta bisa ka'idar la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Abinda mun ka daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah shi yafi muna. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Sheikh Munawwar, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya san ni kaina ban so ya tsaya da shi, amma kuma lura da lokaci mun so mu tsaya 12 daidai, amma kuma sai zamto yanzu gashi lokaci ya kai har mun kai 12 da kwata, kila za mu ƙara minti 15 mu tashi da rabi. A yi haƙuri da Allah, sai a ba mazaje haƙuri. Malam ya faɗi abubuwa masu falala waɗanda sun cancanci a rubuta su da zinari, kowa ta je ta sanya su a cikin ɗaki kullum cikin kwanakin ga ta yi ta kallon su har waɗannan kwanakin su ƙare. Sannan kuma ya zanto bayan waɗannan kwanakin sun wuce ta zama mai istiqama, ta ɗauka ta ci gaba da yi. Daga cikin abubuwan da malam ya kawo, ya taƙaita bayani.
Sai ya kawo waɗannan kwanakin, tun da magana ce ta yini ake ba dare ba, sai ya kawo abubuwan da ya kamata a ce ke a matsayinki na uwa, ke a matsayinki na uwa, in na ce uwa dukkaninku mata iyayenku ne, sai mu ce ke a matsayinku na uwayenku ga abin da ya kamata a ce kun yi. Na farko sai ya ce ya kamata a ce ku jiƙa harsunanku da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Ko yaushe ana son ya zanto cewa abin da ya fi yawa a cikin abubuwan da kika faɗi a waɗannan kwanaki shine ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Ki karanta Alƙur'ani, bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Sannan ki zanto kina yawan tasbihi da tahlili da tahmidi. Subhanallah, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, la ilaha illallah, la hawla wala quwwata. Na biyu ya kawo magana game da cewa mu kokarta mu yi azumi a cikin waɗannan kwanakin. Idan baki samu kika yi azumi gaba ɗaya ba, to kada ki yarda na kwana 9 ya kunce miki. Akwai wasu abubuwa da wasu mata suke faɗi, na taɓa ji wannan magana. Wani ta ji an ce, ai duk wanda ya yi azumin kwana a ranar Arafa za a karkare mai azumin shi na shekara 2, wanda ta gabata da wanda za ta zo. Duk da ce ashe akwai shagali. Lalle to ni ma zan baje haja ta a cikin wa'annan kwanakin, saboda ko za a gafarta min zunubai. Kada ki samu kanki haka. Izgilanci da ta'addanci. Ki nemi yadda Allah subhanahu ta'ala ga wannan azumin da kika yi. Yasa ko a cikin aljanna, Annabi ce akwai wata ƙofa a cikin aljanna wadda ba mai shigar ta sai masu azumi. Ya ce kada ki tsaya kawai a matsayin wadda za ta riƙe azumin Ramadana, ki ƙara da azumuka na menene, na sittu Shawwal, ranar Arafa, Tasu'a da Ashura da makamancinsu. Saboda haka kada mu yadda wannan garaɓasa ta wuce mana. Don Allah iyaye mata a ƙoƙarta a ribaci wa'annan kwanakin. Ba ta ɓata lokaci ba, zan ƙara ba ɗaya daga cikin malamanmu dama wanda zai yi ta'aliki. Malam, tun da ka to latti, minti 15 zan baka, amma na rage minti 2. Sai da minti 2 na addu'a ta da kuma wani goro da nika so in ba iyayenmu su riƙe insha Allah. Saboda haka kana da minti 13, minti 2 kuma nawa ne, sai mu tashi da rabi daidai insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله. الحمد لله الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد الذي أرسله الله بالتوحيد وعلى آله وأزواجه أمهات المؤمنين وعلى صحابته فاضلين الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malamai sun riga sun yi karatu, hadithi kuma ya inganta cewa la hijrata ba'da al-fathi, walakin jihadun wa niyya. An riga an ƙare fatahu Makka, yanzu babu wani, duk abin da ya kamata a ce an faɗi akan abin da ya shahi waɗannan ranaku, malamai sun riga sun faɗe shi. To babban abin da ya cancanta shine karatun da mun ka jiya mu yi ƙoƙari mu yi aiki da shi, saboda ya riga ya zama mana dalili. Da wasu mu ba su sani ba, yau kuma an sani. To babu hujja da mutum zai je gaban Allah ya bashi cewa bai sani ba. Wata mata ta je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai take tambayar shi, take cewa, ya Rasulullah, inni wafidatun nisa. Tace manzon Allah, ni nan da kake gani na shugaban tawagan mata ce. To da haka mata sai ku saurara ku ji, wata mata ta wakilce ku, ta je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tace, inna ma'asharan nisa. Tace mu nan taron mata da kuke gani, mahsuratun maqsuratun qawa'ida buyutikum wa mufdi shahawatikum wa hamilati auladikum. Tace mu mata, manzo Allah sallam, ko daga kun koma kun taskance mu cikin gida, ko da yaushe muna zaune cikin gida kamar masu gadi. Ga mu mun zauna kawai muna ɗebe muku kewa. Ga mu ba mu da wani aiki sai tallaban muku ƴaƴanku ko da yaushe, daga a goya wannan, a ɗauki wannan, a yi menene. Ta ce ba mu da wani aiki mata in ba wannan ba. Ta ce amma ku ma'asharar rijal fuddiltum alaina bil jumu'ati wal jama'at. Ta ce ku ga kuma za an fifita ku akan mu.
Gashi kuna zuwa sallar juma'a. Mun sani manzo Allah sallam ya ce sallar juma'a zuwa wata juma'a tana karkar duk zunubin da a tsakaninsu. Ta ce ga kuma za kuna zuwa, mu ba mu zuwa. Wal jama'at, gashi kuna zuwa sallar jam'i. Mata wa in ba ku sani ba ku sani. Namiji in zai je sallar jam'i duk ya taka ƙawate za a rubuta mai lada, in ya ɗauke kuma za a goge mai zunubi. Ta ce to kun ga manzo Allah maza sun kwashe lada, a ce duk haka kaza kana masallaci a rubuta ma lada, a goge ma zunubi. Ta ce ga ku kuna zuwa sallar janaza, manzo Allah sallallahu alaihi ce duk wanda ya zo wurin sallar jana'iza ya tsaya har an ka mata sallah yana da kiradi ɗaya. Wanda ya tsaya ya bi ta an ka turbuɗe ta an ka gama yana da kiradi biyu. Kamar kuma nan kuna maki menene kiradi, sahabbai sun ga cewa mal qiradi ya rasulullah, manzo Allah wa menene kiradi? Yace mithlul jabalain alazimain. Kiradi shine kamar kwatankwacin manyan manyan dutsuna. To haka za a tara ma namiji na lada a bashi. Gashi namiji ya taya sallar jana'iza ya samu lada, ke kina zaune cikin gida. Tace wal Hajj ba'da al Hajj, gashi maza kuna kwasa kayan ku ku ta zuwa aikin haji, da aikin haji wuya gare shi. Tace wa afdalu zalik, manzo Allah abin da mahi wannan shine aljihadu fi sabilillah. Sai ku tashi takanas ta Kano ku te wurin yaki, ku tashi ku te wurin ɗaukaka kalmar Allah, ku je wurin wa'azi. Tace mu duk ga munan zaune gida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai dun Allah tambayar da zai ma manzo Allah, fama nusharikukum fil ajri, wai menene za mu yi mu mata mu samu lada irin taku? Saboda duk ta kawo akwai ayyukan lada maza sun kwashe, to su mata me za su yi? To ba sai mu idon ga karatun ba. Eh, amma tunda dai akwai uwaye za mu ba da wannan guzurin sai a ji menene manzo Allah wace ansa yabba mata cewa ita ya kamata a ce sun riƙe. Sai ya ce ya wafi da nisa, ya ke wannan shugaban mata, ablighi man khalfaki, to ki isar da wannan saƙon da zan baki ga duk sauran mata su ji, anna husna taba'ul ihdakunna li zawjiha wa talabi mardati ya'dilu dhalika kullu. Yace kowacin ku ta je ta gyara mu'amala ta zauna daidai lafiya kalau da mijinta, ya ce shikenan ne daidai daidai da duk wannan rigimar da maza sun ka kwasa. To duk wannan karatu da malam yayi, kakki kuskura a ce wai waɗannan kwanaki 10 kuma kina samun saɓani da mijinki. In akwai matsala ki je ku gyara ta. Ba yanda za a yi mace, duk nagartan mace wallahi ba za ta zama mace mai nagarta ba sai ta bi mijinta. Kamar ɗa ne, ɗan ɗa a ce wannan ɗa gashi mutumin kirki ne, mutanen unguwa suna yabo ne, yana sallah amma kuma yana faɗa da oshe ko yana faɗa da uban shi. Ba yanda za a yi ɗan ɗa ya samu nagarta bai tare da mahaifan shi. To haka ke ma mace, duk wannan mallan da ya ce ki je ki ta azumi, ki je ki ta sallah, ki ta azkar, to ki yi, amma ki tabbatar da ke gyara abin da a tsakaninki da mijinki. Abu na biyu, bancin an gyara wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu tarbiyoyi waɗanda lokuta suke ba generally ake tahiya da su ba. Yanzu mallam ya faɗa mana nan cewa duk addu'ar da za ka yi idan Allah kai ka ranar Arfa ka yi, amma manzo Allah ya ce ni dai zaɓi na da kuma duk wani annabin Allah da ya zo kahin ni, abin da ke cewa la ilaha illallahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk addu'a da zaka ki, amma dai bayan duk wata addu'a a sake maimaita wannan. Duk wata addu'a da zaka karanta bayan an karanta ta to a sake karanta wannan, shine babban abin da ake buƙata. Hadisi ya inganta, hadisi ne kudusi. Allah subhanahu wata'ala da kanshi yake cewa man shaghalahu dhikri an mas'alati a'taituhu afdala ma u'ti sa'ilin. Duk wanda an bato da zuga ni da yawan yi min kirari ya shagaltar da shi daga roƙona, to zan bashi fiye da abin da duk ba wanda ya ɓata lokaci wurin roƙo. Don haka in ka je wurin roƙon Allah akwai ladubba. Ka ware jinjina ma Allah, ka sanar da Allah ni'imomin da Allah ya yi ma, ka gode mai, ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga baya sai ka zo da taka buƙata. Ka aje kawai a ɗaga hannu, Allah ka shirya min ɗana, Allah ka gyara min mijina, Allah ka yi min kaza, Allah ka yi kaza, ba tare da ka faɗa ma Allah wata ni'ima da ya ma wadda ka gode mai kanta ba. A ware gode ma Allah akan ni'imomin da Allah ya yi. Shi yasa malamai sun ce cikin Qur'ani ba addu'ar da ta cika sharuɗa kamar addu'ar Annabi Yusuf. Yace rabbi qad ataytani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. Yace Allah ka gunta min wani ɓangare na mulki, gashi ni ne minista, Allah ka sanar da ni ilmi, gashi ina ima fassara mafalkai. Allah kai saboda girmanka da darajarka, Allah kai ka fara ga halittar sama da ƙasa gabaki ɗai. To Allah, duniya da lahira ban da kowa in ba kai ba. To yanzu abin da nika so Allah, to sannan so da buƙata ta sai ce tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. To cikin sharuɗan addu'a ana buƙatar wannan. Abu na gaba shine idan Allah ya kai mu ya ja kwanakin mu mun kai ranar Idi, to akwai abubuwan da aka so mutane su kiyaye su. Na farko shine adh-dhahabu ila salati mubakkiran, a daka sakko a te masallaci, ba a sun zuwa Idi latti. Akwai lubsu ahsani thiyab, a sa tufafi mafi kyawu. Wa'annan duka sunnoni ne na Idi. Akwai at-tanazzufu, ayi tsafta. Tsafta ba sai an yi magana menene tsafta ba, duk wanda ke ya san menene tsafta. To ana buƙatar a yi tsafta kafin a ta yi Idi. Abinda an ka hiso kuma adh-dhahabu ila salati mashiyan, in za a je sallah a tai ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta wannan, in za a je sallah in dai wurin ba yayi nisa da yawa ba, to a tayi Idi ƙasa. Abu na gaba shine ikhtilafu tariq. Idan an je Idi ta wagga hanya, to in za a dawo sai a zagayo ta wata hanya, kakka je ta nan ka dawo ta nan, in dai ba ya zan ba wata hanya sai ita ba, ko kuma wacce hanya ba ta da kyau. Amma in dai akwai hanya mafi kyau, to in ka tahi in za ka dawo kakka dawo ta wannan hanya, ka canza ka biyo wata. Abu na gaba shine inda an malam yayi magana kan shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an turo shi ne ga maza da mata. To har aljani in ya waye gari yana cikin wanga lokaci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai bi. Da haka addini ba na maza ba ne kawai. Zuwa Idi, kakki bari dawa abinci ya hana ki zuwa Idi. A yi ƙoƙari a gama abinci da wuri, mace duk abin da za ta yi ta yi ƙoƙari ta kimtsa ta yi Idi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurci mata dukkaninsu, da tsohuwa da mai wadda take da uzuri, kai manzo Allah ya ce musu hammaci mai al'ada kar ta zauna gida, ta hito ta tai masallacin Idi. Ba a zama gida ranar Idi saboda dafa abinci. Ko al'ada mace kai tana da uzuri na rashin sallah, to ta tabbatar da ta haɗo ina ta ina ta ta halarci hilin Idi. Mata sun ka ba da bayani cewa ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su umarni cewa ita mace mai al'ada in ta zo masallaci to kar ta sallar Idi, ta koma nesa su samu wuri can su zauna su riƙa kabbarori. Kabbarorin malamai sun kaɗan yi saɓani a kai, wasu sun ka ce a'a, kabbarorin waɗannan ne da malam ya koyar da mu a ta karanta Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wasu sun ka ce a'a, kabbarorin sallan ma har da su aka magana. Idan an kabbar sana Allah ana Allahu akbar, su ma su yi ta yi duk abin da ake karanta su karanta. So zaɓi na Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah shine dudduka addu'a a ta yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dalilin wannan shine da bawa da ɗanɗa da tsoho da mace wadda take budurwa ta ba ta yawo da mata aure kai har mai al'ada, ya ce duk su hito yarjuna barakata zalikal yawm, yana sun ce kawai su zo suna neman albarkar wannan yini da rahamar da ke cikin shi. Don haka ƴan uwa mata, kada a bari girke-girke ya hana a ta yi Idi. A kimtsa ƙananan yara da wuri, kuma ku kimtsa ku ta yi, a yi ƙoƙari a kimtsa a yi girki da wuri sai a samu a tahi, saboda ibada ce wadda take zuwa lokaci guda. Ba lalle ne in Allah ya gwada miki idin bana ba, Allah ya gwada miki idin baɗi. To ita kuma ibada take da lokaci keɓaɓɓe, idan ta zo ba a wasa da ita. Yin ƙoƙari aka yi a ribaci wannan, yana yiwa ita ce idi ta ƙarshe. Allah ya karɓa mana ibadunmu. Mallam, ina lokaci? Biyu? Ta. Malamin da ya gabatar da abun nan nasiha ya riga ya yi da'awa, ya isar da saƙo shamil kafi, wanda insha Allahu da za mu riƙe wannan karatun mu yi aiki da shi, insha Allahu za mu ribaci waɗannan kwanakin, za mu ribace su. Babban ribar da za ka samu shine ya zan cewa wannan abin da kai kashi ne tsakaninka da Ubangiji. Kakka sanya wani ya shiga tsakaninka da waɗannan ibadu ɗin. Kakka sanya wani ya shiga tsakaninka da wannan ibadu ɗin. Ya zan cewa kayi don wani ya gani, ko kuma ke yi don miji ya gani. A in wani ya shiga ciki to ya ɓata miki duk abun da ake don Allah. In riya ta shiga tana ɓata shi, riya tana ɓata shi. Sannan nama, idan Allah ya sa an yi layya ɗin, to ka a ɓoye. Fakulu wa tasaddaqu waddakhiru, ku ci ku yi sadaka kuma ku ɗan aje.
To in ya zan ana buƙatar naman kuma ko da yaushe ana cikin yunwa, to ba a ajiyewa, shi kuma a ci a yi sadaka kawai. Amma kai ya zan ko da yaushe a tara a aje, wani sai ka same shi yana da nama, wallahi nama ne na sallah layya, kila sai ya nuhaci azumi. Kaga ya saba ma sharaɗin da aisa ake layya. So don haka in an samu nama a ci a ƙoshi, wanda bai samu ba shi ma a bashi ya ci ya ƙoshi, saboda lokaci ne na farin ciki, lokaci ne na neman albarkar Allah. Wanda zai yi layya, kai ya yi layya sai an dawo masallaci. An so idan za ka yi layya kakka ci abinci, ka bari sai ka dawo da idi, an zo an yanke dabbarka, sannan ka ci daga cikin dabba ɗin. Idan ba za ka yi layya ba kuma da ka tashi da sai ka wake kawai, babu laihi. Amma in yanzan za ka yi, to ka bari ka je har masallaci an dawo. Shine sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranar sallar idi karama to yana karyawa kan hanyar ta idi, amma sallar layya yana bari sai an dawo, sai a yanka dabba. Idan an yanka kuma sai a ci daga wannan dabba. Abinda muka saurara kenan, wa bihadhal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
At-takbir. Iyaye mata, at-takbir. Mu samu lada ga mu ai kabbara, at-takbir. Allah ya saka malam da alkhairi. Wallahi da malam ya fara ta'aliki sai na ji ina ma a ce shi ya fara. Sai ya zamto cewa ya ɗebo ya ɗebo, ke ga sai mu ruhe da na dokta. Kamar kada a tashi ko mu ƙara. A ce a dafa abinci ko? Abu da na ƙara jin daɗin shiga ta'aliki, wani abu da na so a ce ya kamata a ce Malam Abdulmalik ya samu maudu'i wata rana a sake gayyata waɗannan malamai su yi bayani game da haƙoƙin miji akan mata, game da biyayya akan miji. Sai ni ji ya ɗan taɓo shi cewa kada ya zamto cikin waɗannan kwanakin a same ki cikin masu saɓa maza, sai ki rushe ayyukanki, ki yi sallah, ki yi azumi, ki yi ta tahlili da tahmidi, amma kuma akwai matsala cikin gida, akwai gyara gaskiya. Malam ya faɗi waccan shugaban mata ta kawo ƙorafi ga manzon Allah, maza sun wuce su akan abubuwa. Akwai hadisai da dama da ke nuna cewa wasu falaloli da mata suke da su, mu ba mu da su. Yanzu ki ɗaya zauna ki mijinki biyayya, annabi ya ce da kiwayen da a cikin ruwa da mala'ikun da a sama da tsuntsaye suna ta neman miki gafara Allah. Mu maza ba a ce suna neman mana ba, in ba wanda an malami ba mai koyarwa. To wanda kuma bai kaga su mallam sun kwashi garaɓasa. Akwai ma wani hadisi annabi ke cewa ayyuma imra'atin sallat idza sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'laha aw wa ata'at zawjaha wa hafizat farjaha dakhalat aljanna aw qila laha udkhil aljanna min ayi babin shi'iti. A ce in kin kai sallolinki guda biyar, kika azamci watanninki, wata ya zo na Ramadana kika azumce shi, kika ƙara wasu ƴannan watannin, wa'annan kwanakin kika azumi, sannan kika yi mijinki biyayya, kika tsare al'aurarki, baki yi alfahasha ba, ranar alkiyama za a ce da ke ki zaɓi inda kika so cikin aljanna. To kada ku yadda wannan garaɓasa ta biyayya ga miji ta kucce muku. An fahimta ko? Saboda haka mallan ya yi bayani shamil, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da dokta da shi da mu gaba ɗaya ya sanya mana wannan aiki a mizanin muhasanat. Iyaye mata, Allah ya muna albarka da kuwa gaba ɗaya, ya sa yadda muka haɗu a wannan wurin Allah ya haɗa mu a cikin aljanna. Allah ya sa babu rabon wuta ga ko guda daga cikin wa'annan, ya rabbal alamin. A ƙarshe zan kira jagora wanda ya shirya wannan muhadara, ya yi ƙoƙari sosai, Allah ya ƙara mashi istiƙama ga wannan aikin. Malam Abdulmalik, ya ji kai jawabin godiya ga su malam, mai sauri musallami iyayenmu a dafa mu uwayenmu abinci. Oke, azumi aka to shikenan. Ko mutum ya sani.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wataala, mai komi mai kowa, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewansa ya kaddarce mu a zuwa wannan rana da aka gabatar da wannan muhadara. Gaskiya na ji daɗi sosan ƙwarar gasken gaske ganin cewa waɗannan gwarazan malamai sun amsa kirana. Haka kuma godiya ta musamman zuwa ga iyaye su kuma da na ga sun yi ƙoƙari sosan ƙwarar gasken gaske na ba da wannan lokaci. Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi. Daga ciki akwai babban malami na kuma yayana, a Sheikh Suleiman Bello Gada, Wanda kwanakin baya cikin azumi, ƙarshen azumi, Allah subhanahu wataala ya kawo mai jarabawa ta rasuwar iyali ne. A karmakalla, wannan makaranta tana mika saƙon ta'aziyya gare ka da mu kanmu da wannan rashin ba na ba kai ɗaya ya shafa ba. Ubangiji Allah subhanahu wataala shi gafarta mata, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, mu kuma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Na biyu kuma godiya na musamman zuwa ga babban malami al-Doktor Ashek Munawwar Hafizahullah, wanda ya taso takanas ta Arkilla yayyo wannan wuri tun da sahi. Shek, Allah subhanahu wataala ya saka ma da alkhairi. Na biyu kuma, na uku kuma yana godiya ta musamman zuwa ga Sheikh Mansur Shehul Islam Ibn Taymiyyah. Allah subhanahu wataala ya saka ma da alkhairi. Tun da sahi na ji an ce kana gona. To alhamdulillah, Allah subhanahu wataala ya saka ma da alkhairi. Godiya na huɗu kuma zuwa ga dan social media babban malamin mu a Sheikh Bashir Ahmad Sani, a Malam Adam, wanda aka fi sani da Abu Ammar, amma Allah bashi Abu Khadija. To muna roƙon Allah subhanahu wataala, Sheikh, Allah ya saka ma da alkhairi. Godiya ta musamman zuwa ga kakanmu tana wannan wuri, malama Jike, to na mance, malama Fatima Jike, wadda mahaifiya ce ga mahaifina. Ta yi ƙoƙari sosan ƙwarin gasken gaske, wadda tana cikin silar assasa wannan makaranta. Malama, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saka miki da alkhairi, Allah shi ƙara ma rayuwarki albarka. Sannan kuma godiya ta musamman zuwa ga malama Hawwa'u, tana daga cikin shugabannin wannan makaranta, ita kanta ta yi ƙoƙari sosan ƙwarin gasken gaske ganin cewa wannan mahadara ta haɗu. Da sauran dai malamai gaba ɗaya, har zuwa ga iyaye da ƙanne, ta wani sa'in su haɗiya ma gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A nan muka kawo ƙarshen wannan muhadara. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, ya maida kuma kowa gida lafiya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa qumu ila buyutikunna yarhamukum rahmanir rahim.